Jam'iyyar APC a jihar Zamfara, Sanata Marafa ta ci ribar shi, shi ma ya ci ribar ta a wani wuri. Amma ribar da jam'iyyar APC ta ci a jihar Zamfara da ma duk wanda a cikin jam'iyyar APC, kusan kashi 80 ne na ribar da sun ce daga mai girma distinguished Senator Kabiru. Abun ya fara, akwai wasu bayan Allah wanda Sanata Marafa ya taimaka, wanda duk wanda ya zama wani cikin su bai iya goge taimako da Sanata Kabiru Garba Marafa. Sai mun ka je kamfe, akwai zaɓen da ya faru garin Anka na ɗan majalisa. Gaba na yan jam'iyyar NPP ka faɗin cewa Sanata Marafa mun yi lattin jawo shi saboda shi adda capacity takarar gwamna, ba Abdulaziz Yari ba. Shi Abdulaziz Yari ma, wai zancen wani ya zo ma yanzu waye magana Abdulaziz Yari, kana ta magana Abdulaziz, kana ta magana, ga lokacin ba su ma san waye Abdulaziz ba. Wallahi tallahi billahi, in mun ka je kamfe, gabana mai girma Sanata Yarima Buka har garin Mahora, wallahi tallahi, saboda ƙauyancin shi, sai mai girma Sanata Ahmad Sani Rima Bakura ya ce, "Daga hannunka." Mutane suna ga mai Rima, mu kai muke yi ba NPP, kai muke yi ba wanga Abdulaziz da yi shine an ka samu nasara, an ka ce ai kato bayan kato. Baban gidan dan yana tambayar ka, ni jagoranci taron Sanata Marafa, ɗimbin magoya bayan shi ne na kato bayan kato a Tudun Wadawat. Ni wallahi ban san ka ba, ma taɓa ganin ka an gwagwarmaya da kai ba. Wai gwagwarmaya wata sunan wai ka gehe Abdullahi Zari haki, ni ba taɓa ganin wannan ba. To yana so in gaya maka cewa ka je ka tambayi magoya bayan ka su wane ne Sanata Marafa, za su gaya maka. Na ji kayi maganganu akan Sanata Marafa kusan ɗaya, biyu zuwa uku, kana magana wai wane ne ya ba Marafa mota. Baka san waye Sanata Marafa ba. Sanata Marafa shi ya sunanta wasu abubuwa ma da 'yan siyasa ke a jihar Zamfara. In baka sani ba, zan gaya maka. Ba da mota ko kahin ka ce wai an ba Marafa mota, kawai da kai ƙarya ka ce an ba Marafa mota. Marafa BMW ya karɓa. Ai lokacin da jihar Zamfara duk ga mota BMW Expo, to wallahi sai kaga Sanata Marafa ba da ita. To irin wanga zaka ce wai campaign coordinator na jiha shine jagoran yin anti-party a jihar Zamfara. Dalili na ɗaya ne zuwa biyu, ni ga nau nake ba je ba. Ana rallar ba za a zaɓe Asabar, mun je gidan shi ya zama da in social media ina ciki. Na ga mashin sama gidan nan ila ya kwara 10,000, na ga mota ta kwara 500. Abinda ake tambaye mai girma tsohon gwamna Abdullahi Zare matsayin shugaban kamfe, shin menene za a yi da wayan abubuwan? Ya kamata a ɗauko su a ba matasa, a ba mutane domin su je a nemi jama'a. Abin da ya ce sai an ci zaɓe. To wannan magana ta ya ce an ci zaɓe tana cikin abin da ya harzuka mutane wanda har sun ka ƙin zaɓe, suna ganin cewa an ci amana su, kuma ko an ci cin amana su zaɓe, domin ga tun yanzu ga hili kahin zaɓe an ci amana su. Bai zo INEC ba, Sanata Marafa na INEC tun ran Asabar har ran Talata, sai ranar Laraba da Allah ya kawo kaddara faɗuwar jam'iyyar APC, sannan ya zo yi mai girma tsohon gwamna jaji. To wannan soyayya ba ta Allah ba ce da Annabi, domin sun yi antifati kamar yadda sun ka ɗauke yaƙini cewa sai sun kada Sanata Marafa, haka suke da ajanda ta sai sun kada mai girma tsohon gwamna Dr. Bello Matawallen Maradun. Al'ummar jihar Zamfara, wannan magana Sanata Marafa har yanzu tana nan, mu ba mu jaye ta ba. Dalili na shine ba ya kira Aliyu Libe sai kada Sanata Marafa ba. Jam'iyyar APC waɗanda ke cikin ta gurɓatattu wanda na antifati sun haka da Sanata Marafa. Ikira Aliyu Bilbis ko da ƙato bayan ƙato za mu cikin kasuwa, ban tunanin ko ni na ika balle Sanata Marafa. To wannan magana ta Muhammad tana nan. Yau idan akwai mai kada Sanata Marafa, ba ya kira ba, kowane ne su turo shi. A'udhu billahi samil alim min ash-shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu, wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ayyukum tahiyyatun min indillahi mubarakatun tayyiban, wa hiya assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mai girma CEO Mai Biredi TV, kamar yadda ka tambaya ka bani umarni cewa in gabatar da kaina, da farko sunana Honorable Kafilu Abdullahi Banki, matashin ɗan siyasa, tsohon shugaban matasa na Gusau Local Government a jam'iyyar APC ɓangaren mai girma Distinguished Senator Kabiru Garba Marafa CON, kuma ɗan takarar shugaban matasan jam'iyyar APC na jihar Zamfara kacokan a wannan ɓangare na mai girma Sanata Kabiru Garba Marafa CON.
A kwanakin nan mun ga hotunan ka suna yawo a kafafen sada zumunta inda matasa ke tallaka na neman a wannan mukami. Me ja ra'ayinka na ka fito takarar neman shugabancin shugaban ƙungiyar a ko in ce a matasan jam'iyyar APC?
To kamar yadda ka tambaya, makasudi na in hito wannan neman wannan kujera ta shugabancin matasar jam'iyyar APC na jihar Zamfara a tahiyar mai girma jagoran wannan jam'iyya ta jihar Zamfara gabaki ɗai, mai girma Sanata Kabiru Garba Marafa CON, shine Ala ayyi halin, mu a siyasar mu wadda aka koya mana a mazhaba ta siyasa ta mai girma Sanata Kabiru Garba Marafa CON, ko da yaushe shine mu ga cewa mun taimaki al'umma, mun taimaki mata, maza, hadda matasa kacokan wanda nake bida shugabancin nasu. Idan za mu koma baya a jihar Zamfara, kusan Sanata Kabiru Garba Marafa CON mai gidanmu shine mutum wanda kacokan ya ɗauki matasa fiye da ma komi, musamman wurin tallafa masu. Mahi yawan mutane sun raja'a idan an ka ce matashi, suna ɗauka cewa wai ana nufin ɗan turuwe ko ɗan shaye-shaye ko ɗan ta'adda, wanda wannan ba gaskiya ba ne. Lokacin da Allah ya kawo Sanata Kabiru Garba Marafa CON, wannan abu yana ci mishi tuwo a ƙwarya, sai ta mamaki, shin wai menene matsalar jihar Zamfara? Me matsalar matasa? Me yasa matasa ke shaye-shaye, suna banga siyasa, suna yayi kwamiti na musamman kacokan wanda ya ce su je su binciko me wannan matsalar. Wanda kwamitin nan mun je mu bincike, mun gano cewa matasa suna haɗuwa da wayannan matsaloli ne ta rashin ayyukan yi da kuma rashin ilimi. Mai girma Sanata Marafa sai wannan abu ya buge zuciyar shi, to me ya za a magance wannan matsala? Wanda kwamitin da ƙara koma mun ka zakulo shi, menene kamata mu yi? Sai muka zo muka ba shawara cewa gwamnatocin da ke wucewa na jihar Zamfara sun ban matasa ɗiyan talakawa ne zube a banza, wanda ko da matashi ya yi karatu, ya firamare, ya secondary school, sai ka iske shi a secondary in tashi bata yi kyau ba. Santocin duk sun lalace saboda su jihar Zamfara waɗanda ke jagoranci, gwamnonin da mun kai a baya, ba su ɗauki wannan fanni wanda wannan biyan jarabawa ba, su ɗauke cikin ajandas ɗinsu ba. Wanda a wannan lokaci Sanata Marafa ya ce to babu damuwa, ya naɗa kwamiti ƙarƙashin jagorancin wani malamin mu wanda ake ce Malam Sani Ogi Tsafe, inda ya ce to aje a gano ya mi nawa ne ake buƙata WAEC. Sanata Marafa farkon tenure shi ya ebe naira miliyan 36, wanda ya buɗe santoci da dama a wannan yanki namu na Zamfara ta Tsakiya, inda matasan nan sun gaje sun kai jarabawoyi, kuma alhamdulillahi an ka samu nasara. Da an ka samu nasara, Sanata Marafa bai tsaya nan ba, sai ya ce to ya kamata a ce matasan nan ɗiyan talakawa waɗanda Allah ya ba dama ya rubuta, sun ga rubuta jarabawa sun ka samu nasara, ya ɗauki nauyin su kacokan da wasu daga cikin su ya kai su ƙasashen waje, wanda babu ɗan ɗan wane ko ɗan ɗan wane ko ɗan ɗan wane wanda za a ce wai mai faɗa aje a jihar Zamfara. Ɗiyan talakawa ne ɗauka ya kai wani, wani ya karatun ƙwaƙwalwa, wani ya karatun suga na wanda ke damuwa mutane, wani ya karatun HIV, wani ya karatun tiyata, wani ya karatun awon jini, da dai fanni fanni da dama. Sanata Marafa ya ɗauke su ya kai su. Daga bisani kuma wasu wanda samu nasara, Sanata Marafa ce me kuke so? Dan shi karatu a duniya ba kowa ya kamata a ce dole sai kowa yi shi ba. Yawa akwai wanda Allah bai bashi kwakwalwar karatu ba. Sai ce to babu dama, su ma wa'annan wa'anda ba su da zeal ɗin karatu, sai ce to bari a samu wasu aiki. Sai ya auna kuma ya ga cewa to ai mahi yawa kuma in mutum ya yi aiki da takardu ƙarami ba zai samu wani mukami wanda yake shi ba ne ba. To sai Sanata Marafa ya ƙara ba su dama cewa da yana ba su shawara again a ƙara komawa a yi wannan karatu. Daga bisani wasu ne karatu ya samu ma ɗiyan talakawa ayyukan yi a matakan federal government, wanda ina gaya maka Mai Biredi TV, Sanata Kabiru Gwamna fa in shi kan shi yanzu bai kayyade maka mutum nawa ya samu aiki a jihar Zamfara waɗanda ba ɗayan kowa ba. Akwai wani mutum biyu wanda abun da ban taɓa mancewa, muna zaune zo ga Marafa ce, "Ranka ya ka sani?" Sanata Marafa ya ce, "Wallahi ban san ka ba." Ce, "Suna na wane wane, ni ɗan garin Mutunji ne." Marafa ce, "Na ne Mutunji?" Ya ce, "Mutunji ga ta bu." Ya ce, "Lalle ni dan Mutunji ne." Ya ce, "Kai ka samu mai aiki yanzu ala ayi halin kusan 'yan uwana da garinmu ina riƙe da mutane da dama waɗanda ban san adadin su ba." Marafa ce, "To dama ni abun da nake so kullum na dasa mutum na sami shi aiki, ya zama mutum ne wanda ke amfanar da al'umma, ba mutum ne wanda kawai zai ɗauke cewa ai al'umma ai shi yanzu ya riga ya bar cikin su ba ya tafi." To wannan shine dalilin da yasa na ga to ya kamata mu shigo wannan hulɗar, mu ƙara ba da gudunmuwa ga harkar matasa. Muna da tsarurruka wanda akalla sun kai ɗaya, biyu zuwa uku. Muna so mu nuna ma al'ummar jihar Zamfara kawai na faɗi daga baya cewa ba wai ɗan shaye-shaye ko ɗan ta'adda ko ɗan turi ake nufi da matashi ba, ba shi ba ne. Duk wanda ya yi shekara 18 zuwa shekara 35, 37, 30 har zuwa 40 ana kiran shi matashi. To mu za mu yi ƙoƙari mu jawo su domin faɗakar da su cewa ga hanyoyin da ya kamata a yi. Za mu yi magance shaye-shaye, za mu magance ta'addanci, za mu magance turowe, wanda za mu ci gaba da siyasa mai tsafta. Za mu kawo ma 'ya'yan jam'iyyar APC insha Allah ci gaba na musamman wanda za su yi alfahari da shi a wannan tahiya tamu idan Allah subhanahu wataala mai kowa mai komai ya ba mu nasara. Wannan shine bai daga cokan dalilin da yasa ne sha'awa ta hituwa wannan takara in nemi shugabancin matasa na jihar Zamfara.
A kusan in ce a kwana biyu akwai wani matashin ɗan siyasa da zo wannan kafar ya sossoki mai gidanku Musamman akan ƙoƙarin na tarwatsa jam'iyyar APC a jihar Zamfara. A matsayinka na ɗaya daga cikin matasa kuma yara ne, za mu so mu ji shin shi Sanata Marafa wace irin gudunmuwa ya bayar domin ingantawa da kuma ci gaban jam'iyyar APC a jihar Zamfara?
Wato Ibrahim, na ji daɗin wannan tambaya da kan min, wanda na ci karo da wannan matashi mai suna Baban Gida Dan Ba yana ta hauragiya a wannan gidan TV naka, wanda ji nake kawai a ce ma ni na cikin gidan TV domin in bashi amsoshin wasu tambayoyi da yi. Ina ganin Baban Gida hayayyen ma siyasa, ba dan siyasa ba, duk da ke bani mamaki. A asalin shi, ko da tsohon gwamnati ta mai girma gwamna Abdulaziz Yari ta bashi mukami, an bashi mukami ne ba zaune yake jihar gaba, yana garin Kaduna. To wannan yana tunanin bai san me ake ce ma APC, bai ma sai da an kai APC ba. Akwai abubuwa wanda sun ka faru a ita wannan jihar Zamfara wanda ina son in tunatar da al'ummar jihar Zamfara shi menene faru. Kamar yadda nake gaya maka, mu matasa ne kuma na mazhabar Sanata Marafa. Sanata Marafa ya koya mana aƙidu masu kyawu da dama, wanda Sanata Marafa ya koya mana cewa kan mu nemi rigima, amma kuma ya yadda in an ka neme mu rigima, to a same mu kwanci har mun tashi bacci mun miƙe tsaye domin yin wannan ita rigimar. Allah Subhanahu wata'ala da ya halicce mu, manzo Allah sallallahu da aiko mana, ya gaya mana cewa musulunci ya yadda ka kare kanka ga wanda ya zo ce maka zai maka wani abu. To duk wanda ya zo zai same mu tsaye. Jam'iyyar APC a jihar Zamfara, Sanata Marafa ta ci ribar shi, shi ma ya ci ribar ta a wani wuri, amma ribar da jam'iyyar APC ta ci a jihar Zamfara da ma duk wanda a cikin jam'iyyar APC kusan kashi 80 ne na ribar da sun ce daga mai girma Distinguished Senator Kabiru Garba Marafa CON. Inda abun ya fara, akwai wasu bayan Allah wanda Sanata Marafa ya taimaka, wanda duk wanda ya zama wani cikin su bai iya goge taimako da Sanata Kabiru Garba Marafa CON ya mishi ko wane ne shi. Akwai mai girma tsohon gwamna Abdulaziz Yari, idan bai sani ba zan tuna mishi. Ni duk abun da an kai a 2011, lokacin da Sanata Marafa shiga jam'iyyar ANPP, ni ina wurin, domin akwai mahaifina wanda ya takar sanata a wani lokacin, Honorable Sani Muhammad Banki, Allah shi ji kanshi da rahama. Lokacin ina siyasa shi ina bin shi, ina zaune ya kira ni gaya mai ce min mu haɗu Prince International, amma mai girma tsohon gwamnan Rima ya kira shi garin Abuja. Garin Abuja da Rima ya kira shi shine yana roƙon shi da su ba da damar Allah su jayi, tunda duk suna ne don nasara, don kuma abun da suke tunanin wannan gwamnatin bata masu adalci ba ta mai girma tsohon gwamna Mahmudu Aliyu Shinkahi. Yake gaya min cewa duk wanda an magoyi ba na EXCO, ka gaya mishi cewa ya zaɓi mai girma Sanata Marafa, don ni ba ni jayayya. An riga an gaya mana cewa ga abun da mun ya haɗa mu na cewa mu kawo ci gaba a ita ga jam'iyya wanda muke ganin wancan ya kasa. To ina kira gare ku, duk wani EXCO ka gaya mishi cewa ya zaɓi Sanata Marafa a matsayin ɗan takara a ANPP. Jikina ya mutu, wanda ala ayal ni na ɗauka cewa ma ga wannan lokacin insha Allahu muna da nasara. Wannan ranar ita ce rana ta farko wadda ni Kafilu ma na fara hulɗa da Sanata Marafa. Da ina son shi, ban taɓa ganin shi ba, amma ina son shi saboda aƙidun shi. Amma sanadiyar mahaifina a wannan ranar Allah ya haɗa da Sanata Marafa. Daga nan na ce to babu dama baba. Ya zo nan wurin Prince International, an kai primary election, mutum guda ne ya ce bai jaye ba, amma Sanata Marafa Allah ya ba shi galaba akan shi. Wanda do lokacin da Sanata Kabiru Garba Marafa so ya shigo ita ga jam'iyya ta ANPP, mutanen jam'iyyar NPP sun nuna daɗi ba ɗan ƙarami ba, domin sun san cewa mutum ne wanda ya zo da ɗimbin magoya baya. A wannan ƙarnin Zamfara ta tsakiya babu wanda kai jama'a Sanata Marafa. To ga wannan lokacin shi Sanata Marafa ya yi unhwani da wannan damar, ya bi dan mu jam'iyyar APC farin jini irin wanda jam'iyyar NPP farin jini irin wanda ya zo da shi daga ita waccan jam'iyyar dashi ta PDP, dan ya kwashe ke kowa ga wannan lokacin. Lokaci idan mun ka je kamfe, akwai zaɓen da ya faru garin Anka na ɗan majalisa. Gaba na yan jam'iyyar NPP ka faɗin cewa Sanata Marafa mun yi lattin jawo shi saboda shi adda capacity takarar gwamna, ba Abdulaziz Yari ba. Shi Abdulaziz Yari ma wai zancen wani ya zo ma yanzu waye magana Abdulaziz Yari, kana ta magana Abdulaziz, kana ta magana, daga lokacin ba su ma san waye Abdulaziz ba. Wallahi tallahi billahi, in mun je kamfe gabana mai girma Sanata Yarima Buka har garin Mahora, wallahi tallahi saboda ƙauyancin shi sai mai girma Sanata Ahmad Sani Rima Bakura ya ce daga hannunka. Mutane suna ga mai Rima, mu kai muke yi ba NPP, kai muke yi ba wanga Abdulaziz Rima. To wani yanzu yana magana wai ita jam'iyya, wai jam'iyya mi. Bari in dawo kamar ainihin ita tambayar da kamin ka cokan. APC, Sanata Marafa babu wanda takala rigima, su na takale shi rigima. Rigimar da sun ga takali mai girma Sanata Kabiru Garba Marafa sai ita ce lokacin suna son su kashe shi a siyasa, kamar yadda wani ya shiga da ce za su yi Marafa ritaya daga siyasa. Marafa ya bai yarda da abun ba.
Sai Marafa ce to babu damuwa, bai yadda ba shi. To amma da abu ya hito kirri, shi Abdulaziz Yari lokacin yana tunanin cewa Sanata Marafa an matsalar shi. Dalilin da mi Sanata Marafa ya ƙi goyon bayan zalunci, kullum yana magana akan harkar tsaro a majalisar dattawa. Shine babu wani abu da ya haɗa su. Kullum Sanata Marafa idan an taɓi al'umma yankin shi kan tashi majalisa ya gabatar da motion, domin da ma abun da kai dan majalisa ya aikin ɗan majalisar dattawa. To daga wani lokaci sun ka ɗauki kahon zuga sun ka azama Sanata Marafa. Sanata Marafa ya auna ya ga cewa da gaske suka yi, shi ma sai ce to babu damuwa, ai jami'ar APC ta so ce ba mai kore shi da shi an ka haihita. Sai ya je ya ce to babu damuwa, je faction. Tun da kake jihar Zamfara a wannan lokacin baka taba ganin an yi hutu wai na Congress ba sai lokacin Sanata Marafa, sai lokacin da ana GH. Lokacin ne Abdulaziz Yari 2019 ya ba da hutu har bankuna sun kare. Dalili shine ana so a danne haƙƙin Sanata Marafa, magoya bayan shi masu takara a jam'iyya kada su sai form. Sanata Marafa ya tura ni, ina cikin delegation wanda mun ka je Huntuwa da Zaria. Alhamdulillah, mun ka je mun ka sai wa'annan form. Sun ka dawo sun ka rasa to ya za su yi. Mun riga kuma mun sai form, kuma shugaban jam'iyya ya turo wakili daga jam'iyya wanda zai zo ya yi gudanar da wannan zaɓen. To alhamdulillahi, ga wannan lokacin da Sanata Marafa ya je faction, wanda faction inda ya yi shine an ka samu nasara, an ka ce ai kato bayan kato. Baban gidan dan yana tambayar ka, ni jagoranci taron Sanata Marafa, ɗimbin magoya bayan shi ne na kato bayan kato a Tudun Wada Ward. Ni wallahi ban san ka ba, ma taɓa ganin ka an gwagwarmaya da kai ba. Wai gwagwarmaya wata sunan wai kage Abdullahi Zari ake, ni ba taɓa ganin wannan ba. To yana so in gaya maka cewa ka je ka tambayi magoya bayan ka su wane ne Sanata Marafa, za su gaya maka. Na ji kayi maganganu akan Sanata Marafa kusan ɗaya, biyu zuwa uku, kana magana wai wane ne ya ba Marafa mota. Baka san waye Sanata Marafa ba. Sanata Marafa shi ya sunanta wasu abubuwa ma da 'yan siyasa ke a jihar Zamfara. In baka sani ba, zan gaya maka. Ba da mota ko kahin ka ce wai an ba Marafa mota, kawai da kai ƙarya ka ce an ba Marafa mota. Marafa BMW ya karɓa. Ai lokacin da jihar Zamfara duk ga mota BMW Expo, to wallahi sai kaga Sanata Marafa ba da ita. To irin wanga zaka ce wai an ba mota, kai magana wai tallahi, wai ka ce wai Marafa wai ko an ɓoye shinkafa, an yi mi, an yi mi, an yi mi. To dama lokacin da muka jiran kwamishinan 'yan sanda mun kai report cewa ga abubuwan da an kai ma Sanata Kabiru Garba Marafa CON na banna a jihar Zamfara. Akwai bincike da nuna mana cewa akwai 'yan jam'iyyar mu na APC. To muna son ka zo ka ga mana su wane ne wannan abun. Sannan ba magana shinkafa ba, babu shinkafa wurin nan, kaddarori ne na AC AC, plasma da wasu abubuwa wanda ke cikin wannan campaign office na mai girma Tinubu an kai ma Marafa wannan banna. Kuma in ma baka san dalilin ma Marafa wannan banna ba, to zan gaya maka yanzu. Dalilin da yasa an kai Marafa wannan banna ita ce Sanata Kabiru Garba Marafa CON shine ya ba da gudunmuwa kashi 90 cikin 100 na ganin mai daraja gwamna, tsohon gwamna Honorable Bello Muhammad Matawalle Maradun ya kawo, ya dawo saman mulki. Ba shi an ka ba campaign coordinator na jiha ba na kawo Matawalle, amma rawar da ya taka ko wanda an ka ba, wallahi tallahi bai taka ta ba. Sanata Kabiru Garba Marafa CON shine mutum wanda turan Asabar yake INEC, yake garin Gusau, kawo yake kawo yake kawo har me yake so ya dai ga Allah Subhanahu Ta'ala ya ba Matawallen Maradun nasara ya koma, wanda ga wannan lokacin ba a faɗi zaɓe ba sai ran Talata. To wannan Talata, wannan abun da Sanata Marafa ya na tabbatar da Matawalle shine abun da ya husata mutane, suke ganin cewa ai Sanata Marafa bai kamata yana tahiya da wa'annan mutanen ba, domin baki da su guda ba har sun kai mai wannan abun. Shi wanda an ka ba campaign coordinator na jiha shine jagoran yin anti-party a jihar Zamfara. Dalili na ɗaya ne zuwa biyu, ni ga nau nake ba jewa ba. Ana ran Laraba za a zaɓe, Asabar mun je gidan shi ya zama da in social media ina ciki. Na ga mashin sama gidan nan ila ya kwara 10,000, na ga mota ta kwara 500. Abin da ake tambaye mai girma tsohon gwamna Abdullahi Zare matsayin shugaban kamfe, shin menene za a yi da wayan abubuwan? Ya kamata a ɗauko su a ba matasa, a ba mutane domin su je a nemi jama'a. Abin da ya ce sai an ci zaɓe. To wannan magana ta ce an ci zaɓe tana cikin abin da ya harzuka mutane wanda har sun ka ƙin zaɓe, suna ganin cewa an ci amana su, kuma ko an ci cin amana su zaɓe, domin ga tun yanzu ga hili kahin zaɓe an ci amana su. Bai zo INEC ba, Sanata Marafa na INEC tun ran Asabar har ran Talata, sai ranar Laraba da Allah ya kawo kaddara faɗuwar jam'iyyar APC, sannan ya zo yi mai girma tsohon gwamna jaji. To wannan soyayya ba ta Allah ba ce da Annabi, domin sun yi antifati kamar yadda sun ka ɗauke yaƙini cewa sai sun kada Sanata Marafa, haka suke da ajanda ta sai sun kada mai girma tsohon gwamna Dr. Bello Matawallen Maradun. To yana son ka je ka ƙara bincikawa ka gano shin wa ake cin Sanata Marafa, shin nan miye Marafa, wace irin rawa ce taka dan kai lokacin baka nan, kuna can 'yan mata ne. Lokacin da muna siyasa mu kuke ɗauka wasu zarata, yawa mu ne kuke zuwa ku laɓe bayan mu, kuna tunanin cewa ai al'umma mu za ku ji sauƙi idan kun shigo mu kuma za ku iya cin zaɓe. To mu wallahi ina gama ga siyasa sai dai wani shiga riga mu, babu wanda muke shiga rigar shi. Sanata Marafa ko da da siyasa a jihar Zamfara bai da mai gida, kuma har yanzu ina gama cewa Sanata Marafa bai da mai gida. Kamar yadda ni ji dan uwana ya faɗi ma Shamsu Kasida.
Cewa idan Marafa yana da mai gida talakawa ne, to wannan magana ta ce na ƙara jaddada ta. Idan har Sanata Kabiru Garba Marafa CON yana da wani mai gida a jihar Zamfara, to su ne talakawa.
Akwai wani ƙalubale da jiwa muku wanda har yanzu an kasa samun ku an sashi. Kai tsaye ya buɗe baki ya ce Marafa ya faɗi ma duniya cewa ba wai shi Sanata Marafa ba, ko ɗaya daga cikin ƙananan yara ne irin su Muzakiru Siriwa Tsafi ya haɗa takara da Sanata Ikira Aliyu Lewis, sai ya kada shi ya idan kuma bai kada shi, to shi ya alƙawalin zai bar siyasa.
To, wannan magana da Babangida ya yi, ina son in bashi amsar ta. Ina tabbatar ma al'ummar jihar Zamfara wannan magana Sanata Marafa ya yi har yanzu tana nan, mu ba mu jaye ta ba. Dalili na shine ba ya kira Aliyu Libe sai ka da Sanata Marafa ba. Jam'iyyar APC waɗanda ke cikin ta gurɓatattu wanda na antifati sun haka da Sanata Marafa. Ikira Aliyu Bilbis ko da ƙato bayan ƙato za mu cikin kasuwa, ban tunanin ko ni na aika balle Sanata Marafa. To, wannan magana ta muhimmin tana nan. Yau idan akwai mai kada Sanata Marafa, ba ya kira ba, kowane ne su turo shi. In za su yadda a yi zaɓe wanda yake zaɓe na talakawa, ba zaɓe na antifati ba, su je su yi kwancin su. Babu wata gudunmuwa wadda sun ka bada ta cewa ga ta ƙiri-ƙiri domin cewa Allah ta da Sanata Marafa ya samu nasara. Duk abin da ake mun sani, ba abin da mu sani ba. Sanata Marafa mutum ne wanda yake unhwani da addini. Bari dan bakon tarihi ma in ga maka waye gidansu, menene shi. Akwai Mujaddadi Shehu Usman Dan Fodiyo, ko da ya zo jihar Zamfara ya ziyarci garin Gusau, ya samu Sanata Marafa, kakan shi wanda ya asasa Gusau, Sambo Dan Ashafa, yana da tsangaya guda tara. Saboda ka gano gidan su Marafa gida ne wanda aka ga addini. Yana da kyau, shine dalilin da ya sa Sanata Marafa ya bi wannan sulhu wanda an ka ce a sulhu khair, in ji Allah Subhanahu wataala a cikin Alƙur'ani ya ce sulhu khair. To, shine dalilin da yasa har Sanata Marafa ya ba su amana wadda har sun ga ci amana. Kuma alhamdulillahi, Sanata Kabiru Marafa ya yi unhwani da wannan aya Alƙur'ani, ya kira mu ya ga mana wanga sulhun da an ka zo da shi, don Allah a yarda da wannan sulhu kuma a je a sauke amana, domin amana abun tambaya ce gobe kiyama. To, kuma wanda ci amanan mu, za mu haɗu wani lokaci.
A daga ƙarshe akwai wata magana da ya yi wanda ya bayyana cewa Marafa ya tara ku a Kaduna, inda ya bayyana muku cewa dalilin ma ya ja tsawo ne shine an yi taron jam'iyyar APC a jihar Zamfara, an gayyaci masu ruwa da tsaki, amma shi ba a gayyace shi ba. A lokacin da wani gidan bai zo ne ya bayyana cewa taron da sun kai ba su bayyana cewa wane da wane suke gayyata ba, iyaka duk ɗan halattaccen ɗan jam'iyyar APC ana gayyata ta kuma ya zo, amma Marafa ƙi kaiwa, ya ƙi kawo kai ne. Ku a ɓangaren ku ya kuka ɗauka abun?
Baba Gida Dan ba ɗan siyasa ba ne, ɗan hauragiya ne. Dalili na a nan shine idan yanzu ka tambayi Baban Gida na bashe meye dokar jami'ar APC, bai ma san jami'ar APC ba. Jami'ar APC akwai guideline wanda ya nuna cewa duk wani tsohon sanata ko tsohon gwamna ko tsohon House of Reps wanda a ɗan jam'iyya, to yana cikin elder. Marafa ya wuce ka kira shi wai magoyi baya ga jam'iyya, elder ne. Dole duk abun da zaka in zaka yi abu ne da son ci gaba da son jam'iyya ta ɗinke wuri guda, ba son raba jam'iyya ba, to dole duk wani elder wanda jam'iyyar APC ta ba dama a constitution ɗin da cewa yana cikin elders, dole ka gayyace shi ka ga mai cewa za a yi taro ko za a yi kaza. Saboda ba wai magoyi baya ake magana ba, ana magana elders. Sanata Marafa yana da magoya baya, ya ma kowa magoya baya a jam'iyyar APC ta jihar Zamfara. Amma ka ce wai ka ce mishi magoyi ba, wannan yana cikin dalilin da yasa tuna maka cewa suna tunan Marafa haɗa ne. Yawa, shi yasa ko lokacin da a primary election duk wani maki na Sanata Marafa suka san Bashir da shi, shi suke ɗaukowa su sa su ce mishi ya zo ya yaƙi Marafa, tunanin su za su yaƙi mai girma Sanata Kabiru Garba Marafa CON. To, ina son in ƙara baka shawara, ka koma ka san me ake ce ma jami'ar APC guideline ɗinta, ka san inda zaka aje bagire na kowa, ka san ina jam'iyya ma ta aje shi.
Ganin cewa ita wannan jam'iyya taku ta APC, idan an ka ci gaba da ta yi haka, ta rarraban kawuna, wancan na ɓangaren wancan, wancan na ɓangaren wance, to matsalar da ke fuskantar jam'iyyar za ta ci gaba da tahiya. Kai menene fatanka da kuma kiranka ga magoya bayan ku dukkan 'ya'yan jam'iyyar APC na jihar Zamfara?
To, Kirana ga ita jam'iyyar APC, zan dawo ga ita wata magana Baban Gida kawai da ya magana cewa wai suna nan za su ƙungiyoyi na matasa wai su kalubalanci mai girma Sanata Kabiru Garba Faso. To, mu ya sani cewa mu hamun jima da mu hamun wannan tsarin.
Ita jami'ar APC a jihar Zamfara, in ta bi zaman lahiya, ta zo a yi zaman lahiya, a bi adalci, a mu kowane ɗan jam'iyya adalci kamar yadda doka ta ƙasa ta bayar. In ba su bayar ba, duk abin da sun ka iya na siyasa ko na wani shiri, wallahi mun wuce su. Ina kira ga al'ummar jihar Zamfara su ƙara yi mana Sanata Marafa fatan alheri. Duk abin da mai girma Sanata Kabiru Garba CON yake yi, wallahi yana yi ne dan al'umma. Kar ku damu da wai wasu 'yan shaɗe faɗi su suna faɗin wai Sanata Marafa yana yi dan aljihun shi yana mi kuku san ƙarya ne. Sanata Kabiru Garba CON ya ba ɗiyan talakawa NHIS na asibiti wanda ya kashe kusan naira miliyan 500. Idan zan kwana zan iya ga muku abubuwan da Sanata Marafa ya yi domin talakawa. Babu ward cikin jihar Zamfara, cikin ward 140, cikin ward 147, wanda alherin Sanata Kabiru Garba Marafa CON bai shiga ba. Babu ward cikin ward 43 da mai girma Sanata Kabiru Garba Marafa CON ya wakilta wanda Sanata Marafa bai da ayyuka na makudan kuɗaɗe cikin kuɗaɗen da ake bashi na allowances wanda ya kashe, da ma wanda ba a bashi ba yakan sa nashi yayi.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.